Na'am. Ya Sheikh, kamar misali wannan yaƙi da ake ta gwabzawa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran.
Na'am.
A yadda ra'ayoyi mabambanta suke ta bayyana daga malamai, wasu suna ganin cewa a irin wannan yaƙi, duk da cewa ƙasar Iran ba ƙasa ba ce da ake cewa ƙasar Ahlus Sunna ba ce. To shin ya halatta su Ahlus Sunna su mara mata baya kuma su ƙarfafe ta ta hanyar mata addu'o'i ta yi nasara akan su waɗannan mutane waɗanda suka daɗe suna zaluntar al'ummar musulmai a faɗin duniya?
Eh to, abinda muka fahimta mu shine, wato bai zama ba abu ne wanda yake lazimi a wajen musulmi wai ya wa Iran addu'a kan nasarar Isra'ila ba. Amma kuma wanda yake ganin cewa zai iya musu addu'a, kaga wannan shi a fahimtarsa ce, amma mu abinda muke iya fahimta da Iran da Isra'ila dukkaninsu ƙasashe ne waɗanda suke abinda an manufarsu shine mamayar wato ƙasashen musulmi. Wato kowane da tashi manufa ne. Saboda ita Isra'ila manufarta shine ta mamaye ƙasashen wato ainihi Gabas ta Tsakiya, saboda Yahudawa da ke warwatse a duniya 'yan uwansu su samu wurin zama ba tare da tsangwama ba. Lokacin da ita kuma Iran tana son ta mamaye Gabas ta Tsakiya saboda ta tabbatar da cewa masu aƙida ta 'yan Shi'a sun mamaye wato ainihi musulmi. Saboda haka kamar wasu 'yan mamaya ne suka shigo su biyu, kowa na ƙoƙarin ya zan shi ne ke da iko wato ga wurin. To sai za aka samu wajen rigimar mamaya suka samu wato ainihi abin nan saɓani tsakaninsu, kowane da tashi manufa. So wannan mu shine muke iya fahimta. Saboda haka abinda sauran malamai suke tsoro ga Isra'ila cewa misali da za ta rinjayi Iran, to za ta faɗaɗa abin nan ɗinta zuwa sauran ƙasashen musulmi. Wanda wannan abin da ake tsoro, ita ma Iran wannan shine manufarta. Illa kawai tana ganin cewa ba za ta samu cikakken wannan damar ba sai ta kama Isra'ila birki, kamar yadda ita ma Isra'ila tana ganin ba za ta samu cikakken damar mamaya ba matuƙar akwai wata 'yan mamaya 'yar uwarta wadda take jayayya da ita. Saboda haka idan a misali ita Iran ta iya taka ma Isra'ila birki, to za ta iya tallata Shi'a da dasa Shi'a a cikin ƙasashen musulmi, ya zan tana da cikakken iko ga kowace ƙasa daga cikin ƙasashe. Amma mu ba mu iya fahimtar cewa kamar yadda ake kallo cewa suna taimaka ma Falasɗinawa, haka ɗin ne. Sauran ƙasashe ma suna yi gwargwadon nasu, sai dai su ba su da ‘yanci ne na wato su yi yawo da makamai kamar yadda duniyar Turawa ta ƙyale Iran tana yawo da makamai, ta ɗauko makamai daga Iran ta shiga Iraki ta ba 'yan Shi'a da take mu'amala da su irin Failatu Badar, Jaishul Mahadi, ta shiga Siriya ta ba 'yan Shi'a can Assad lokacin kafin a kore shi, ta shiga Lebanon ta ba 'yan Hezbollah, ta ba 'yan Huti. Duka duniyar Turawa suna kallon su saboda sun ba Shi'a, sun ɗaga ma Shi'a ƙafafu, ba kamar yadda suke sa idanu da takurawa ga Ahlus Sunna ba. So suna miƙa makamansu ko ina suke so don su samu ‘yanci na wato ikon faɗa a ji a Middle East, saboda Turawa sun ɗaga musu ƙafafu. Amma sauran ƙasashen ba wata ƙasa ta sunna da za ta iya ɗaukan makamai, ba bama bamai ba, ko da bindigogi ne, a ce ta kai ma wata ƙungiya ta Ahlus Sunna. Face duniyar Turawa ta tuhume ta da wato ɗaure ma ta'addanci gindi a duniya. Wanda ba sa yi, ba su ɗaukan makamai su ba, amma hatta wani tallafi da suke bayarwa, Turawan suna sa musu idanu cewa a ƙungiyoyin ta'addanci na duniya su ƙasashen Ahlus Sunna suke goya musu baya. Tare da ba haka ɗin ba ne. Amma suna kallon yadda Iran tsawon lokaci suke yawo da makamai a duniya, a ƙasashen musulmi suna rabawa. Kuma ba wai ba su iya taka musu birki ba ne ko kuma su yi rigima da su akan me yasa suke haka. Amma suka ƙyale su. Saboda haka duk mai tunanin wata ƙasa ta ƙasashen Larabawa ta ɗauko makami ta kai ma wato Falasɗinawa kamar yadda Iran ke yi, bai san wannan siyasar ba ne ko ya jahilce ta. Yadda Turawa suka ɗaga musu ƙafafu, ba su ɗaga ma ƙasashen Ahlus Sunna haka nan ba. To sannan Idan suka samu wannan iko, mun gani abin da ya samu ke ganin cewa hatta ita Falasɗinun suna ganin cewa suna tallafa musu ne domin su taka ma ainihin Isra'ila daga mamayarta da take ƙoƙarin ta yi. Kada ta riga ta mamaye sauran ƙasashen musulmi, saboda Isra'ila suna da nasu jadawali nan da suka yi na tsarin su na protocol, da a cikin protocol nasu na yadda za su mamaye ƙasashen Laraba. Ita ma Iran tana da nata. Akwai tsari wanda suke kira Khuttatul Khamsiniyat, wato yadda plan na tsari yadda za a mayar da ahli sunna 'yan Shi'a a cikin shekaru 50 da ke tahe. So kowane suna da jadawali ƙasa na yadda zai mamaye ƙasashen musulmi. To idan ya kasance ita Iran tasa tana tallafa ma Falasɗina masu turjiya waɗanda suke hana ma Isra'ila ta ci gaba. Ya zan hatta Falasɗinun ta kasa mamayewa balle ta iya faɗaɗawa. Lokacin da ita kuma tana nan tana ta ƙoƙarin dasa 'yan Shi'a da ƙarfafa su a cikin ƙasashen musulmi. Sai ya zan cewa ta fi Isra'ila ƙarfin faɗa. Yawa, amma idan ba haka nan ba, idan wasu suna ganin eh lalle da gaske take, to sai mu tambaye su cewa a shin Falasɗinawa su kaɗai ne musulmi, ko kuma su kaɗai ne waɗanda misali idan aka kashe su musulmi ya kamata ya ji zafi? Babu shakka mun sani Iran da ita aka zo aka yi wato rigima ta roshe Saddam Hussaini da kuma wato ainihi takura ahli sunna lokacin da Amerika ta shiga wajen rigima da Saddam Hussaini, tare da su aka yi. Asali ma sun wakilta Ayatollah Ali Sistani, shi ne wanda ya jagoranci gayyato Amerikawa suka shigo a cikin Iraki. Iran ta ba su cikakken goyon baya tare da ɗin Shi'a aka murƙushe Saddam Hussein. Aka zo aka fafface wannan ƙasa, aka rarraba ta, aka ware Kurɗawa, aka ware Larabawa, aka ware Shi'a da Sunna, domin kawai a gurgunta ahli sunna. Saboda idan an haɗa sunna a Larabawan Sunni da Kurɗawa da yake su ma Sunni ne, to za su rinjaye 'yan Shi'a. To sai aka zo aka raba ƙasar, aka ware Kurɗawa, aka ware Sunni, aka ware 'yan Shi'a, sai Shi'a suka dawo majority. Aka zo aka yi zaɓe, suka miƙa ma 'yan Shi'a gwamnati bayan sun kashe Saddam Hussein, saboda wannan yarjejeniyar dama akan su ƙwace ƙasar su ba su ne. Da suka rinjaye Saddam Hussein, su Turawan saboda cika alkawari ba su kashe Saddam Hussein ba, su suka ɗauko shi suka miƙa ma 'yan Shi'a. Duk duniya ta gani 'yan Shi'a su suka kashe Saddam Hussein a ranar sallah. Kuma su ba su sun ka jagoranci murƙushe shi ba, saboda Iran da Iraki sun yi faɗa da Saddam Hussein shekara 8 a 80s, 70s, 80s. Shekarar su 8 suna faɗa, sun iya rinjaya, sun kasa rinjaya shi Saddam Hussein. Sai daga suka haɗin gwiwa da su Amerikawa suka shigo, Bush suka kama musu, sannan aka iya murƙushe su, da murƙushe shi, sannan da goyon bayan su suka zo suka ba 'yan Shi'a gwamnati. To wayannan musulmin ahal sunna da aka takura aka tarwatsa musu ƙasa, wadda duk duniya ta sani Iran tana da hannu ƙarara, kuma har suna alfaharin cewa in ba da hannunsu ba Amerika ba za ta iya wato rinjaya Saddam Hussein ba misali. Sannan lokacin
Wato anan Sheikh yana magana kamar dai manufar Isra'ila da ƙasar Iran duka iri ɗaya ne. Ita Isra'ila tana da manufa ta faɗaɗa ƙasar ta, kasancewar tana da 'yar ƙaramar ƙasa, tana buƙatar ƙarfin iko da na soji ta murƙushe ƙasashen musulman da ke gefenta, ta faɗaɗa ƙasarta. Ita kuma ƙasar Iran tana neman ƙarfi iko ne ta hanyar kafa gwamnatocinta a ƙasashen da suke yankin Gabas ta Tsakiya na Larabawa.
Ya zama waɗanda ke mata ɗa'a da saurarenta. Yawa, sai ya zan cewa tana da cikakken iko, saboda mafi yawa mutane abinda ba su sani ba, ƙasar Iran tsohuwar ƙasa ce ta super power, ita ma ta yi zama super power, daular musulunci suka karya ta.
To anan tambayan ya Sheikh, misali asalin tambayan da nake so in fito da ita. Yanzu kasancewar Iran 'yan Shi'a ne, a iya cewa suna cikin musulmi da a matsayinka na musulmi, ko da kai ba ɗan Shi'a ba ne, kana ahli sunna ko kana wani tafarki, kana jin cewa gashi yanzu ana yaƙi tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Za ka iya ƙarfafan su ta hanyar yi musu addu'o'i akan samun nasara akan Isra'ila misali?
A'a, ni ba zan iya yi musu addu'o'i ba akan samun nasarar Isra'ila, saboda ni na san cewa mayaudara ne, ba gaskiya suke yi ba. Ba zan ɓata ma kaina lokacin ƙarfafa wanda na san cewa mayaudari ba ne.
Wato abin fahimta a nan shine, idan misali abin nan azzalumai guda biyu sun zo suna faɗa da junansu, kai ne kana da garken awaki a matsayinka na makiyayi da aka baka kiwon al'umma, sai zan kura ta zo ta ci wani lokaci ko kyarkeci ya zo wani lokaci ya ci. To sai gashi wata ran ka zo sai ka samu da kyarkecin nan da ke ci maka awaki da kurar da ke ɗauka maka awaki sun zo suna rigima da junansu wajen ƙoƙarin kowa na son ya kore guda domin ya samu cikakkar dama na cinye wayannan tumakin naka. Yanzu kai idan ka zo, menene fatarka? Sai ka yi fatar cewa kana fata Allah ya sa kura ta kashe kyarkeci ita ta rayu, ko kuma shi kyarkecin ya kashe kura shi ya rayu. Abinda a fatarka shine dukkaninsu Allah ya ba su ikon kashe junansu saboda kai tumakinka su tsira.
Ya Sheikh, ana ganin kamar ƙasar Isra'ila munanan manufofinta a fili na mamayar ƙasashen musulmi da ƙwato wasu gurare da suke cewa mallakinsu ne a tarihin duniya, har ma da wasu yankuna da ke cikin ƙasar Saudiyya. Kana ganin, ya Sheikh, bai fi hatsari ba ko kamar a rinka kallon cewa muradan Iran sun fi na ƙasar Isra'ila hatsari, da hatsin suna faɗa a iya cewa ba za a iya yi ma ɓangaren Iran ɗin addu'a ba? Tunda in ka kalli manufofin Isra'ila a fili, hatsarinsa hatsari ne babban babba babba sosai.
Wato abin da ke faruwa, manufofin Isra'ila sun fi bayyana a fili ne akan Iran saboda propaganda ta duniya. Ita Isra'ila waɗanda take takura ma a Falasɗinu akwai musulmi, akwai kiristoci. Ko kana musulmi ko kana kirista, za su takura ka saboda wurin suke nema su sa 'yan uwansu. A kiristocin duniya tare da musulmin duniya suna zanga-zanga da propaganda na yaɗa zaluncin Isra'ila. Amma da yake ita Iran musulmi ne kawai take targeting. Don haka ba wani mafi yawa 'yan human rights activists da sauran activists inda suke nuna zaluncin ƙasa da ƙasa ba su cika hararo wannan ba, saboda matsala ce ana ganin kamar su musulmi kawai suke takurawa. Wayancan su kuma da yake da musulmin da kiristoci sun da ƙasa suke nema kawai, ba wani ideology suke son su sa ba, saboda shi ba Yahuda ya galibi ma bai cika yawon tallata na addininsa cewa ka shiga addininsa, saboda duk wanda yake ganin ba jinin ba Yahude ba ne, bai ganin ma ka zama qualified ga kai addinin wurin yake son ya kame domin Yahuda ƴan uwansu su zo su samu wuri. To sai zan propaganda Isra'ila ta yaɗuwa a duniya, ba kowa san abin da Iran take yi ba. Amma in ba haka ba, ai ita Iran ta riga ta shiga ma, ita Isra'ila tana ƙoƙarin ta shiga ne, amma an ja mata layi, an tana haɗuwa da turjiya. Falastinu ma bata iya an saba balle ta shiga Jordan ko ta shiga Lebanon, ta shiga Syria da har zuwa Saudi Arabia. Amma ita Iran yanzu haka tana cikin ƙasashen kuma tana kawo musu matsala, tana tarwatsa musu ƙasashe. Ai Iran ita ke ba da makamai ga su 'yan Huti ɗin nan. In ba don yaƙin ya shagaltar da su ba, ai da Saudi Arabia suke. Kuma an sha gani yadda suke harba makamansu a cikin Saudi Arabia ba tare da alfarmantar da harami ba. Kuma makaman suna samun su ne daga ƙasar Iran. Kaga ita Isra'ila ana jin tsoron ta yi, amma ita Iran tana nan tana yi, aikace ma ta aikata ko bata gushe ba tana yi. Sannan da yaƙin nan zai lafa yanzu a dakatar da shi, kai tsaye 'yan Huti za su koma su ci gaba da faɗin da suke yi da Saudi Arabia. Kuma ba kowa ke ba su makaman faɗa da Saudi Arabia ba in ba ita Iran ba. Kuma duniya ta sani, an gani yadda suka kori shugaban ƙasan, suka tarwatsa ƙasar, suna rigima da Saudiya, kuma suna halba makamai ba tare da alfarmantar da harami ba. Wani lokaci in ba a intercepting nasu ba ma suna iya faɗawa harami. Saboda haka kaga wanda adda illa wadda take ga ta ƙasa ana kallonta. Ita kuma Isra'ila ana tsammanin ta yi, ana da zaton cewa lalle tabbas ita ma za ta yi in ta samu wannan dama ɗaya. Saboda haka ni ba ni ganin wani cewa wai tana tunanin musulmi, in ba haka nan ba, kamar da na faɗa maka ɗazu. A Iran ta taɓa mana ƙasashen musulmi, ta taɓa Afghanistan. A Afghanistan Iran tare da America, Hashim Rafsanjani ya faɗa ƙarar cewa in ba da su ba da America ba za ta iya wato ainihi tarwatsa Afghanistan ba. Da hannun Iran aka yi. America na zahiri da sauran ƙasashen Turawa, Iran tana ƙarƙashin ƙasa, da ita aka yi wannan faɗa. Sun ba da makamansu ga 'yan Northern Alliance, aka wargaza wannan ƙasar. Sannan sun tura sojojinsu na ƙasa a Mazar Sharif, iyakar Iran da Afghanistan.
Tare da su aka yi wannan. Sannan mun gani a Iraki yadda suka tarwatsa ahli sunna, suka kashe mutane ba iya. Mun gani a Syria yadda suka zo suka wargaza abin nan, suka ƙarfafa Assad shekaru masu yawa da musulmi kowa ya ga da aka kori Assad, hatta gidan yarin da yana da wahala ka same shi ko a tarihin Fir'auna. Mun ga yadda shi Bashar al-Assad ya yi, kuma ba kowa ake wahalsuwa cikin wannan abubuwa ba in ba musulmin ahli sunna ba. An ruguza musu ƙasa. Da wannan zanga-zanga Allah ya taimake su, ƙasar su ta dawo. Iran ta kwashe kayanta tare da Russia. Saboda haka ga Lebanon, kai ƙasa ce ta ahli sunna, amma saboda makaman da Iran ke ba 'yan Shi'a na Hezbollah, kai ka ce in an ambaci Lebanon, kai ka ce ƙasa ce ta Shi'a. Saboda Sunni sun koma an takura su, ba su da ikon taɓa riɓa makamai a ce musu 'yan ta'adda, amma su wayancan ga su da makamai sun rusa gwamnati. Gwamnatin Lebanon ba ta da ikon yin wani abu wanda 'yan Hezbollah ba su da interest a kan shi a zartar da shi. Wanda ita Iran haka take so ya zan ta dasa ire-iren wayannan. Ba can ba, hannun Najeriya sun zo sun dasa su Zakzaky tsawon shekaru, gashi nan ana an fara rigima da su da fitina da su. Za su kai matakai yadda kamar yadda ake tura makamai da sauran 'yan Shi'a, su ma za a ware turo musu. Akwai da dama wasu sun yi ta tuhumar ma haka ɗin a kansu. Amma gashi nan duk wanda ke Najeriya yana ganin irin rigimar da ake yi da su. Wanda ƙasashen Turawa ba su ɗaga ma ahli sunna irin wannan damar. Maganganun da Zakzaky ya yi ta yi na cewa zai rusa Najeriya, zai rusa ɗagutun Najeriya, zai yi mai da sauransu. Da wani malamin sunna ke faɗa wannan, da tuni kashin shi ya bushe. Amma saboda su Turawan yamma sun sani 'yan Shi'a abokan aikin su ne, duka abubuwan da suke yi da ita Iran da Isra'ila, kowane su ya ɗan anshin shatan ƙasashen Turai ne, yana neman a bashi dama a ɗaga mai ƙafa ya zan shi ke da cikakken iko a cikin Gabas ta Tsakiya.